Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da kawo muhimman magunguna wanda mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Kamar yadda aka sani, a daidai irin wannan lokacin mafi yawa maza lafiyayyu sun fi jin nau'i na sha'awa a daidai wannan lokacin, su kuma mata suna samun ƙarancin sha'awa, musamman idan aka ce sanyi ya fara busa, sabida wasu dalilai wanda bayanan na da faɗi, amma insha Allahu zan yi bayani a gaba. To idan mace ta fuskanci irin wannan yanayi na ƙarancin sha'awa ko na ƙarancin buƙatar mai gidanta a irin wannan lokacin, to hanya mafi sauƙi, ba ma sai irin wannan lokacin kaɗai ba, ko da wani lokaci ma in ana da irin wannan matsalar, sai a samu garin 'ya'yan kalgo. 'Ya'yan kalgo dai wanda aka sani, wanda ake cewa ɗan akuri, wasu su ce bulkodi ɗan Hausa. To dai 'ya'yan kalgo ana yin garinsa, sai a samu garinsa shi kaɗai, ba sai an haɗa da komai ba, sai a riƙa tafasawa. Idan ba ta da ulcer sai a matsa lemon tsami, maganin ya fi yi. Amma idan akwai ulcer ba sai an sa lemon tsamin ba, sai a tace ruwan. In ana buƙatar zuma sai a saka, domin zuma a cikin magani tana da ƙaƙƙarfan tasiri da take da shi, ga albarka kuma ga ƙara ƙarfin magani. Inda akwai ana buƙatar ta kuma akwai ta, to za a iya sa, in babu kuma ba sai an sa ba. Amma in an sa maganin sai ya fi aiki. Shikenan sai a yi garinsa a riƙa tafasawa ana sha. Duk sanda za a sha kar ya wuce rabin cokalin cin abinci, safe da yamma, safe da yamma. Insha Allahu matsalar ƙarancin sha'awa ga mata za a samu gushewarta da yardar Allah, musamman waɗanda sanyi ne yake haddasa musu wannan ƙarancin sha'awa. Su kuma maza waɗanda suke da yawan sha'awa amma kuma babu kuzari, ga yawan sha'awa amma kuma babu kuzari, hanya mafi sauƙi shine ganyen kalgo tare da kimba. Ganyen kalgo tare da kimba, shi ma sai a wanke shi a kirɓa shi, sannan sai a riƙa tafasawa ana matsa lemon zaƙi. Shi ba lemon tsami ake sa ba, lemon zaƙi za a matsa ruwansa a ciki su dafu sosai. Idan kana buƙatar zuma ko akwai ta sai a sa, in babu sai a sa suga. An fi son a sha maganin da zaƙi, sabida haka sai ka riƙa sha safe da yamma, safe da yamma. Insha Allahu shi ma ana samun cikakken yanayi da izinin Allah. Wannan dai su ne taƙaitattun bayani. Bidiyon da ya gabata na yi bayani akan matsaloli na taɓin hankali ko kuma wato lalurori na ƙwaƙwalwa waɗanda suke iya samun mutum a ko da wane lokaci. Sabida haka in ma a lokacin sanyi ne matsalar ta samu, za a yi amfani da wannan maganin, insha Allahu za a samu waraka da yardar Allah. Wannan shine taƙaitaccen bayani na, sai kuma wani lokacin in Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa.